Sama kai ku doka mana tamburan da zalabul ta shi ne ya bata.
Ina gwanin wani. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa wanda Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta tarayyar ƙasa, yake aiwatarwa a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, da kuma yadda al'ummai ɗaya bayan ɗaya na mazaɓu daban-daban suke kawo cappa tare da yin mubaya'a dangane da wannan al'amari na neman goyon baya da ake yi zaɓe da yake karo mu a ranar 25 ga wannan wata da muke ciki. Shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Tudun Wada cikin gari, Bukar Bala, ya bayyana cewa waɗannan da suka yi kome a cikin jam'iyyar ta APC abu ne da zai zame wa jam'iyyar ta APC alkhairi a wannan lokaci, musamman ma idan aka yi la'akari da wannan zaɓe da yake tunkarowa na ranar 25 ga wata. A daidai wannan lokaci akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP dubbai waɗanda suke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada cikin gari ƙarƙashin jagorancin Musbahu Sarkin Auduga, waɗanda suka yi kome zuwa jam'iyyar ta APC. Kafin mu yi nisa, za mu saurari shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Tudun Wada cikin gari, wanda ya yi bayani tare da bayyana cewar waɗannan dama can a baya tare da su ake tafiya, kawai dai saɓani aka samu tsakanin harshe da haƙori shi ya jawo suka bar jam'iyyar ta APC suka koma jam'iyyar PDP, amma a yanzu sun gane gaskiya kuma sun sha alwashin cewar sai sun tabbatar an kai ga nasarar da aka sa a gaba.
Mu gabatar da su a matsayin mutanen da suke 'yan jam'iyyar, wasu 'yan jam'iyyar PDP kaɗan, kuma wasu daga 'yan jam'iyyar PRP. Na ga ɗaya daga ciki, kuma na ga ɗan ga wasu da suka bakunci shigowa wannan jam'iyya tamu. To muna yi musu alfatan alkhairi, muna muraba da su, muna musu fatan alkhairi, muna addu'ar Allah ya sa su zama abokan aikin mu a wannan jam'iyya, mu samu nasara a wannan zaɓe da mu shiga. Saboda haka muna mai gabatar da wayannan mutane a ƙarƙashin jagorancin su musu ba, kuma sun bi ka'ida ta shigowa wannan jam'iyya domin sun faru daga shugabancin jam'iyya na mazaɓa. Wannan shine ake so dama idan mutum zai shiga jam'iyya to ya faru ta kar, domin an zauna da su ba su ɗaya ba su biyu ba, yanzu an gama zama da su cewar sun amince shigo wannan jam'iyya. Shine Allah ya kawo mu domin mu gabatar su ga jagororinmu a wannan rana ta yau. Salamu alaikum.
Jawabin shugaban jam'iyyar APC kenan na yankin mazaɓar Tudun Wada tsohon gari, Malam Bukar Bala. Za mu je ga shugaban 'yan tawaye, kuma shugaban 'yan tawaye a baya wanda a yanzu ya yi kome zuwa jam'iyyar ta APC, Malam Musbahu Adam Sarkin Auduga da ke yankin mazaɓar Tudun Wada tsohon gari. Malam Musbahu Adam ya bayyana cewar kururuwar shedan ce kawai dare ɗaya ta sa suka fita daga jam'iyyar ta APC kuma suka daina marawa Right Honorable ɗin baya, har ma dai ta kai ta kawo suka yi fito na fito da shi a baya. Amma a daidai wannan lokaci sun gane cewa wayan nan da ake cewa na zaka bawa yaro riga ta wuyansa ake gani shi ya sanya suka fice daga jam'iyyar ta PDP, a yanzu suka dawo jam'iyyar APC, kasancewar babu wata inuwa da za su nema su shiga in ba ta Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ba. A cikin kuma jawaban nasa, Malam Musbahu Adam ya bayyana cewa ɗaya daga cikin 'yan uwansu da aka ɗauka aiki ya jawo an sake karya musu gwiwa, kasancewar dama irin abin da suke nema kenan.
Ranka daɗe, idan aka ce magana za a yi ta abubuwan da suka sa muka tafi rani, dan ni ina jin raɗaɗi idan tsohon shugaban karamar kuma Tarauni yana cewa sababbin tuba ko mun dawo ko to kila ma mun riga shiga AB, to ba dai wannan ba. Mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma mun yi jam'iyyar PDP tun tana 99, tun daga lokacin nan muke yin ta, tun tana ji saci fo muke yin ta kawo yanzu. Kuma duk zaɓuɓɓukan da aka zaɓi mutanen da muke tare da su, duk da mu aka zaɓe su wannan zaɓen da ya wuce. Shi ma kuma dalili ne ya kawo. Akwai dalilai da yawa, idan buɗa su za a yi sai a daɗe, sai mu kwan ana faɗa, tunda nan tawaga ce guda huɗu, kuma kowace tana tsarin nan ne gwargwadon fahimtata da tsarin. Saboda haka farko akwai shi group na liyan shugaba wanda muke a Pentagon, shine main kwamitin mu da muke zauna, muke cuɗe ne cuɗe ka a junan, muke tattaunawa, muke fidda matsaya guda ɗaya. A tsakanin da Allah suna da nasu yanayin korafi, shi yasa aka sa su cikin wanda za su yi abin nan. Akwai group wannan namu na 'yan uwanmu na jini a gasar da suke a nan gefa ƙarƙashin Ibrahim. Tare muke tun lokacin da aka fara siyasa nan, muna tare muna bunku. Dalili yasa na wata kyautatawa da aka yi mana tsarin Kwankwasiya, muke ta bin Kwankwasiya a wancan lokacin. To sai aka ɗau ɗan cikinmu, dama abun dangin ya rawa rabe biyu, wasu suna tare da kuɗin har kawo yanzu, wasu kuma Mu mun bauɗe mun tafi muna Kwankwasiyar nan, sai ka ɗau Gamba Uba, wanda duk ubansu ɗaya da waɗannan yaran, sai ka ba shi ofa, kai ɗawainiya da shi, ka biya mai jirgi, ka ba shi abinci, ka ba shi abin da zai bawa gida, kai ta hidindimu da shi. To wannan ya sa sai na ce to kun ga harkar nan mu haƙura da ita, mu zo mutumin nan da yake riƙe ɗan uwanmu kullum zai waya, ga mu fa yanzu a ciki kaza, ga mu a hotel kaza, ga mu a kaza, mu zo me ta mi jam'iyyar nan da take. Suka yadda su ma nan wakilci ne, akwai su da yawa tunda yan uwanka ne yan Tijjani, yaran kai daɗe. Suka yadda mu zo mu tsarin nan. Akwai group da yake na su Ibrahim, wani tsofin yan siyasa ne, lokacin kuna NRC ku, su suna SDP su. Sun yi aka zo ga sunan su Ibrahim su Dangaje, ga sunan su Musa Chali, suka zo tare muka taho da su, su matan tsarin nan. Amma tun da aka fara tsarin nan, amma wannan dai na dama na gaya musu, to laifi na dai ban taɓa zuwa na gabatar da su a wurin ku ba. To na ce to ku zo, duk da Alhaji Bashir ɗan unguwarsu ne, kuma to zamanin da kuka yi UNC, da suka yi UNCP, su suka dinga ba mu wahala a baya can. Na ce to su zo, zan maye musu a gurbin jagora daga Alhaji Bashari, ku ku dawo ku zama ku ne jagoran su, muna tabbatar za ku yi abin da ya dace a kansu. Muka yi dogon maganganu, suka zo suka yadda za su yi. Ga su Bala, su kuma su ma nasu tsarin daban, waɗanda su yawancinsu 'yan makaranta ne, 'yan boko, suna tsarin abin su Shamsu. Su magana da suke da ba a ɗaukar aiki a tsarin abin nan, ba a tura mutane gaba wajen promotion, ba a samar da appointment haka da sauransu, 'yan boko ne. To mun zauna su mun ce to harkar nan akwai alamun an fara samun gyara, domin ko ba komai ga irin su Gamba Uban nan an fara ɗauka, ga irin su Sunusi Ma'auya an fara ɗauka su, sannan ga wannan yaro a ƙanin ɗan gidan shugaban jam'iyya an jawo shi a jika, shi ma akwai alamun shi ma aikin ake so a bashi. To kowa dan ya zo maganarsa zai faɗi a cikin waɗanda aka yi dasi abin, amma da Allah ina roƙon ku yi a taƙaice. Saboda haka mun dawo, ina tabbatarwa da waɗannan jagorori namu, daga yanzu nan da nake magana mun dawo jam'iyyar APC, mun bar jam'iyyar PDP, kuma dawowa ba irin ta sarkin fawa ba, domin mu mun bi mataki. Farko sai da muka zo muka sami shugaban mazaɓa, muka ce to ga mu mun zo, muna da sha'awa za mu tafi. Shugaban mazaɓa ya ɗebe mu, muka tafi wajen shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma, muka ce ga mu. Aka taɓa ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda kuma dama ba na manta akwai wani lokaci da Allah ya kan babanmu bai da lafiya, ya je duba shi, ya ɗau hannuna ya kama ya miƙa wa ɗan majalisar jihar nan, ya ce ka bi wannan mutumin. To tsautsayi irin na shedan ya sa na ɗan fanɗare masa, dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce mutumin kirki ne, ba zai kai ka ga halaka ba. Wannan ne ya sa nake ta bin umarnin Audu Iliya, nake ta bin shi. Wannan abin da abu ya haza, kowa nan korafi can nan korafi. To da yake a tsari na jagoranci ya kamata ka dinga bin abin da mutanen ka suke. Saboda haka suka rinjaye da muka tafi. To amma yanzu mun yadda mun dawo, shugaban dan majalisar jiha mun zo mun zauna da shi, shi ma bayan mun bar shugaban mazaɓa, mun bar shugaban ƙaramar hukuma, muka dawo muka zauna da dan majalisar jiha, wanda kuma aka yi dace shi ne shugaban kwamitin tuntuɓa na ƙaramar hukuma, muka zauna da shi, shi kuma ya ɗauko mu ya ce to mu to wurin ɗungurungun mu zo wurin jagoran jam'iyyar APC na Tudun Wada da Doguwa. To don haka yanzu da yardar Allah da sunan Allah ina tabbatar da duk waɗanda muka to tare da su ɗin nan mun bar jam'iyyar PDP Mun dawo jam'iyyar APC. Ina son yi amfani da wannan dama in sanar da waɗannan jagorori cewar a cikin mutanenmu muna tare da maza da mata a gidaje. Kowane jagora a nan kace ka maka mota uku ta mutane, zai kawo maka ta matasa. To mun zaɓo masu hankali ne muka to da su tsarin da zai tafi da ya kamata. Akwai mata a cikinmu, wasu matan shugabannin akwatuna ne, wasu a nan na zuzzuga su shugabanni da na akwatuna, wasu suna da wani matsayi a jam'iyya, duk na zuga suka bar tsarin. Ranka daɗe, ina roƙo kada Allah ya kama ni da haƙƙin mutanen nan, a riƙe amanar su waɗanda suke da ɗan shugabancin akwatunan nan, a mayan musu. Wallahi ne na zuga su yalla bai. Allah da ya taimake ni ba wanda ya mutu, na kai su bambaro ba, na da su. Saboda haka a riƙe su bisa amana, ga amanar su nan. Idan suna da larurori ko suna da abin da ya kamata a ce suna neman tallafi daga gare ku, ranka daɗe, a tallafa musu da za a tabbatar abin da na gaya musu gaskiya ne. Akwai bambancin tsarin tafiyar yanzu da ta baya.
Jawabin Musbahu Adam Sarkin Auduga kenan. A nan kuma Shamsu Ibrahim na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kome tare da dukkanin jama'u ko kuma al'ummar wannan yanki domin shiga jam'iyyar ta APC, kuma don tallafa shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwan da ganin cewa an kai ga gacin da ake da buƙata. Shamsu ya yi bayanin cewa tsarin da suka gani na Right Honorable Alhassan Ado Doguwan na ɓangaren ci gaba da kuma kujerar da yake kai ta shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, ita kaɗai ta isa su yi shahada su dawo domin ganin cewar sun tallafa masa ya ci gaba da gudanar da al'amuran raya ƙasa a wannan yanki na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada.
Wannan jagora namu ne, Sarkin Auduga, saboda haka shi ne mai cewa mu yi kuma za mu yi, in ya ce mu bari kuma za mu bari. Tun kafin zuwa wannan lokaci mu tsofaffin 'yan jam'iyyar PDP ne tun tale-tale, kuma har izuwa wannan lokaci da muka yi APC, amma wannan zaɓe ba mu zaɓi jam'iyyar APC ba bisa dalilinmu na jagoranmu mai sa mu yi, mai sa mu bari, ya bar jam'iyyar, kuma mu ma muka batta bisa dalili na ganin ƙorafe-ƙorafenmu a kan buƙatunmu da mu ma muka jajirce wajen jagororinmu don ganin sun kai ga nasara. Mu ma mun samu nasara dangane da harkar mu ta rayuwa, kamar yadda su ma suka samu ci gaba dangane da rayuwarsu. Sakamakon haka ne yasa muna da a cikin mu, ni wakili ne na matasan mu na a tafiyar sarki, ni wakili ne na matasa. Misbahu Sarkin Auduga i umarce mu da mu dawo tafiyan nan. Abubuwan da muke tunani a baya an samu canji, an gyara, har an ɗauki 'yan uwanmu an tura su karatu. Saboda haka mun ji daɗi ko da abin bai zo kanmu ba, dama ci gaba kenan. In wani ya amfana, in baka samu ba, wani zai amfana ta ɓangaren sa. To mu abin da muke buƙata kenan dama a koda yaushe. Saboda haka nake miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da kuma manya-manyan jagororinmu. Daga yau mai kamar rana ita yau mun koma jam'iyyar APC Maja, mun bar jam'iyyar PDP.
Jawabin Shamsu Ibrahim kenan. Yanzu kuma za mu koma ga Musa Leda, wanda ya yi jawabinsa kuma yi na Musa Le dangane da dalilan da suka sanya suka dawo cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Alhassan Ado Doguwa.
Ni zuwa na Musa Leda, dan majalisar jiha wanda ita kara a PDP ana ne, kuma Allah ya sa ko yanzu mun dawo tafiyar APC Maja. Saboda haka muna fatan a karɓi mu hannu biyu, dama mu 'yan gida ne, ba baki ba ne a cikin wannan gida. In wani ya san mu kamar ya aure ba bako ne a idan mu ba, ba wani abun da ba ne ba, ba zan ɓoye masa komai da komai. Saboda haka a karɓi hannu biyu al-Abdiliya. Allah san Ado ko dama wannan duk na tun muna nan ce na mutu tare da a matsala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
Jawabin Musa Leda kenan wanda ya yi shi a madadinsa da kuma Musa Lee. Ibrahim Ahmad Ilolo yana da ta cewa a wajen wannan taro.
Mu ba baki ba ne a gurinsu, su ma kuma ba baki ne a gurinmu ba. Mun yi tafiya mai tsaho kamar yadda Sarkin Auduga yake magana tun zamanin SDP da NRC, mun yi tafiya da waɗansu daga ciki a gida ɗaya, kuma mun yi jam'iyya adawa tare da waɗansu. An san mu, mu ba baki ba ne. Kuma wannan tafiya ta APC da mu aka fara ta, an tafi dogon lokaci. Muka fahimci cewa ba mu da riba a tafiyar. Da muka fahimci ba mu da riba a tafiyar, Malam Musubahu ya zo mana da tsari na mu tafi. To yanzu lokaci muka gane cewa wannan tafiyar da muka bari fa akwai alheri a ciki, kuma mun tafi mun bashi. Saboda haka ya kamata mu yi uwa ta waiga. To mu yi uwa ta waiga mu koma wancan gidan namu na asali. Saboda jagoran mu Musuba ya kira muka zauna muka yi maganganu na fahimtuwa, muka gaya masa abin da aka yi mana a baya na jingine mu, mun zama kawai muna zuba, ba a wani tasiri da muke da shi.
Kuma wanda jama'ar da take bayan mu da yadda muke tafiya, ya kamata a ce tasirin mu ya wuce da aka ɗauke mu, amma sakamakon rayuwa isa aka jingine mu. Wannan abin ya mana ciwon da ya sa muka ga galami wancan tafiya. To amma hali yayi, yanzu mun dawo, za kuma mu taimaki tafiyan nan 100% da hannayenmu da ƴan uwanmu da duk wanda muka isa da shi, za mu gaya masa ya zo yi wannan tafiya don mu tare mu kai gaci. Honorable yana ƙoƙari, ya fi waɗansu 'yan majalisa masu yawan mamaki aiki, amma sakamakon yadda ake tallata shi a rediyo, ayyukansa alheri ya yi kaɗan. Ya kamata a ce honorable ya ɗaga tallan da abubuwan da ake yi na program ɗinsa na alheri a rediyo kamar yadda kowane 'yan majalisa yake yi. Wannan ta sa rashin wannan ya sa ayyukansa na alheri da yawa waɗansu ba sa fitowa.